Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata. A duk bayan waɗannan wahalhalu da muka sha na Libya, na Sahara, na ƙetare ruwa, mun shiga ƙasar Turai, wato ƙasar Italiya, tare da sauran 'yan Afirka waɗanda duk suka tsira a wannan tafiya tamu. Bayan ƙafata ta taka ƙasar Turai a karo na farko, domin ban taɓa shiga Turai ba, wannan shigar ita ce shigata ta farko, na yi godiya ga Allah. Amma kuma abin da na gani bai yi kama da mafarkina ba. Bayan mun tsinci kanmu a sansanin 'yan gudun hijira, inda a nan ne muke tare da sauran dukkan 'yan ƙasashe daban-daban. Mun tsinci kanmu a wata irin rayuwa a sansanin 'yan gudun hijira, rayuwa mara 'yanci, ba aikin yi, ba abubuwa da yawa. Abinci baya isan mu yanda kake tunani. Wasu daga cikinmu gaba ɗaya sun fara wasu muggan tunani. A wannan lokacin wasu har sun fara tunanin, shin anya kuwa ba ma gida su koma ba? A haka muka ci gaba da gwagwarmaya a wannan yanayi. A nan na ringa fita ina samun aikin share-share da sauran dai ƙananan abubuwa wa 'yan kasuwa. Amma fa kafin nan akwai wani ƙalubale, saboda ba mu iya yaren Italiyanci ba, duk da cewa daga baya an tara mu an fara koya mana yare, yadda za mu yi magana. To haka muka fara irin magana haka, da yadda za mu tambayi abu da kuɗin abu da sauran abubuwa. Haka muka ci gaba da gwagwarmaya a wannan sansani na 'yan gudun hijira. Babban abin da ya bani mamaki da ɗaura kai shine, da yawa waɗanda muka yi wannan tafiya da su, waɗanda muka haɗu da su a Libya lokacin da za mu taho Italy, sai na ga yawancinsu wasu sun fara mu'amala da matan Turawa tsofaffi. Wasu daga cikinsu ma har sun yi aure. Sai abin ya fara ɗaure min kai. A farko na ɗauki abin abin mamaki, amma kuma daga baya sai na fuskanci ashe akwai ƙwararan dalilai da ya sa idan 'yan Afirka suka je Turai suke aurar tsofaffin matan Turawa. Na farko akwai documentation, magana ta takarda, wacce wannan takardar ita ce nutsuwar duk wani ɗan Afirka da zai je maka Turai ba bisa ƙa'ida ba. Yana buƙatar a ce ya mallaki takarda ta zama ɗan ƙasa. Na biyu akwai talauci. Ka shiga Turai baka da aikin yi, kana sansanin 'yan gudun hijira, sai dai ƙungiyoyi su kawo maka abinci da waye, baya isar ka. Dole abin da ya fito da kai shine neman kuɗi da neman arziki. To wannan dalilin yakan sa 'yan Afirka su auri waɗannan Turawa, saboda za ta ɗauki nauyinka, ta ringa ciyar da kai har ka samu wani kuɗi da za ka ringa turawa gida. Sannan kuma rashin mafita, saboda mutane da dama sun sha wahala a Libya, hamada, hatsarin teku da an tsallake, ba wanda zai so ya koma gida. Dole mutum ya nemi tsohuwa a Turai ya aura, domin ita ce kaɗai hanya, ita ce kaɗai mafita. Sannan kuma kowa yana da burin ya ga ya aika kuɗi gida. Ko da zuciyar mutum ba ta so, dole ya haƙura ya auri wannan tsohuwa domin ka tura wa iyalanka kuɗi gida Afirka. Akwai wani ɗan Najeriya Abokinmu a wanda muka taho daga Libya da shi, ɗan shekara 27, da ya auri wata tsohuwa a Italy, shekarar ta 62. Duk lokacin da yake tare da ita, za ga fuskar shi babu annuri, amma kuma idan ya gan mu sai ya saki fuska, ya ringa ce mana wannan ita kaɗai ce mafitarsa, idan bai yi wannan auren ba, ba zai rayu ba, gida za a dawo da shi. Sai na fahimci cewa yawanci wannan aure da ake yi na auren tsofaffin Turawa ba ana yin shi ne saboda so da ƙauna ba, ana yin shi ne saboda fafutukar tsira da rayuwa, domin idan mutum bai yi shi ba zai rasa mafarkinsa da yawa wanda ya daɗe yana yi, wanda wannan mafarkin kusan duk shi ne ya raba mu da muhallanmu, muka bar Najeriya, muka bar iyalanmu, muka bar iyayenmu, muka tafi Turai. A nan ne zuciyata ta cika da damuwa, nake ayyana wani abu a raina cewa ni Mustapha, ko wahala za ta fi haka yawa, tunda har na tsallake haɗarin Libya da bauta da muka yi a Libya, na tsira daga teku na shigo Turai, to wahalar Turai da zan sha ta ɗan lokaci ba za ta sa na je na auri tsohuwa don neman mafita ba. Wannan tunanin ne ya sa na ci gaba da gudanar da 'yan ƙananan ayyuka cikin haƙuri, duk da cewa rayuwa ba ta da sauƙi a Italiya in dai har ba ka da takarda. Bayan na ɗau shekaru a Italiya, sai na gano cewa kuɗi ba komai ba ne idan mutum ya rasa mutunci da kuma kwanciyar hankali. Bayan nan sai na fara tunanin dawowa Najeriya. Bayan haka na shirya komai don dawowa Najeriya. Duk da cewa na dawo ba da wata babbar dukiya ba, amma dai na dawo da ƙwarewa da kuma darussa da kuma ilimin da ba a ɗaukansa a cikin aji sai a wannan tafiya. Na fahimci cewa rayuwa ta gaskiya ta fi kowane irin aure na buƙata. Na koyi cewa talauci ba laifi ba ne, amma rashin mutunci da ƙasƙanci shi ne abu mafi muni a rayuwa. Kuma na gano cewa babban arziki shi ne kasancewa tare da iyali cikin mutunci da girmamawa. Wannan tafiyar tawa ta koya min abubuwa da darussa da dama. Ta nuna min cewa wahala tana iya saka mutum ya aikata abubuwan da bai taɓa tunanin zai iya aikata su ba. Wasu sun auri tsofaffin mata domin su tsira, wasu kuma sun rasa rayuwarsu a teku. Amma kuma ni na dawo gida Najeriya cikin mutunci saboda ban yadda na sai da kaina ba. A yanzu haka ina Najeriya, kuma na zaɓi in ba da wannan labarin ne domin ya zama darasi ga matasanmu da suke ta tururuwar barin Najeriya domin neman mafita. Kada ku zaci Turai wani mafarki ne na zinariya. Rayuwa a can tana cike da ƙalubale, kuma rayuwa cikin mutunci ta fi rayuwa cikin wadata a wulaƙance. Mutane da yawa sukan tambaya na, ina labarin Maryam, ina labarin Maryam? Abinda na so ko kuma abinda nake so na yi shine a wannan bidiyo nawa, Maryam ta zo ta ba da labarinta da kanta, kamar yadda ni ma na ba da nawa labarin, duk da cewa na mata magana, idan ta samu lokaci za ta ba ku labarin abubuwan da ya faru da silar tafiyarta da duk komai da komai. Amma zan ɗan ba ku tsokaci kaɗan daga cikin yanda aka yi bayan mun shiga Italiya, mun rabu da Maryam tun a sansanin 'yan gudun hijira. Amma kuma duk da haka, a wasu lokutan mukan samu mu haɗu mu kuma tattauna batutuwa na rayuwa. Nakan yawan tambayar ta, "Maryam, ya kike?" Duk lokacin da za ta bani amsa cikin hawaye, takan ce min wahalar Libya da teku har yanzu ba su sake ta ba, sannan kuma sun ɗaure mata zuciya. Amma kuma abin da take gani a Italy ya fi komai ba ta tsoro. Takan yawan ce min ita mace ce, kuma mace Ba ta da kariya a Turai. Yawanci idan mace ba ta da takarda, wasu da yawa suna so su yi amfani da ita. Takan faɗa min cewa wasu daga cikin ƙawayenta waɗanda suka haɗu sun faɗa hanyar lalata kawai saboda su samu kuɗi da kuma wurin kwana. Wasu kuma tsofaffin maza ko kuma tsofaffin mata sukan yi amfani da mata a ƙasar Italiya domin buƙatunsu. Maryam ta ƙara ce mu tana kallon yanda wasu daga cikin ƙawayenta suka auri tsofaffin maza 'yan Turai, wasu kuma sun faɗa harkar banza gaba ɗaya. A nan take shaida min cewa amma ita ko da za ta kwana da yunwa ta rasa abin da za ta ci, ba za ta sai da kanta ba, domin ita mutuncinta ya fi mata komai a gare ta. Wannan kalma ta Maryam ta tsaya min a zuciyata har yanzu, wanda a nan nake kallon cewa ba ni kaɗai ba ne na san cewa mutunci ya fi kuɗi daraja. Ni da Maryam duk mun fahimci abu ɗaya: Turai ba aljanna ba ce, rayuwa tana da wahala da tsanani, kuma duk inda mutum ya je, idan ya kiyaye mutuncinsa da imaninsa, ya fi duk wani kuɗi da takarda. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.